Abihi qala jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Fasa'alahu an waqati salah, sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da lokutan sallah. Faqala, to yanzu daga nan za a saurara a ji ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da lokacin sallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, salli ma'ana hadaini al-yawmaini. Idan kana son ka san lokacin sallah, ka zauna kai sallah da mu kwana biyu. Idan ka yi sallah kwana biyu, to za ka gane lokacin sallah. Ya haƙuri don Allah mu tashi, za ka iya samu a gida. Sallin ma'ana hadaini al-yawmaini, ka yi sallah tare da mu waɗannan kwanaki guda biyu, za ka ga lokacin sallah. Falamma zalati shamsu, a lokacin da rana ta yi zawali, amara bilalan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci sayyidina Bilal, fa adhana, sai ya kira sallah, thumma amarahu, sannan ya umarci, fa aqama az-zuhra, sai aka zo aka kira sallah az-zuhr. Thumma amarahu, thumma aka ce ba wa amarahu wa amarahu ba, tunda aka ce thumma amarahu thumma tufidu tartibu ma at-taraki, ya nuna lokacin daban-daban. An fahimta? Sai ya umarce shi, fa aqama al-asra, sai aka tsaye da lokacin la'asar. Wa shamsu murtafi'a, a lokacin da aka yi la'asar rana tana sama sosai, bayda'u, farasal, naqiya, fes, babu alama jajaja. Thumma amarahu fa aqama al-maghriba, lokacin magariba sai ya umarci sai na Bilal, hina gabati shamsu, rana na faɗuwa sai aka zo aka ce ai sallah. Thumma amarahu fa aqama al-isha'a, sai ya umarce shi sai aka tsaye da isha, hina gaba shafaqu, lokacin da shafaqi ya kauce. Thumma amarahu fa aqama al-fajr hina tala al-fajr, sai ya umarce shi al-fajr na ketowa sai aka zo aka yi sallah. An gane? To ya nuna sallar yau dukkaninta an yi ta me? Na'am? An yi ta da wuri. An yi ta da wuri. An gane? An yi ta da wuri. An yi ta a farkon lokaci. Sallah azhar lokacin da rana ta yi zawali shine ta taki ta zanto tana sama, amma wannan zai iya bayuwa lokacin sanyi ne. An gane? In ba haka ba, in a irin wannan lokacin ne, lokacin azhar din yayi nisa. Ya kamata ku gane wannan. La'asar rana ta karkata lokacin da raguwa haskenta kuma fes. Magariba aka ce rana na faɗuwa, ba a jira ba. Isha jan nan na kaucewa. To shi yasa wanda yake zaune a makwarari da lalluki da wanda yake zaune a ina ganin sai wace unguwa kuma na ƙoƙi, eh to da wanda suke wajen ƙoƙi, da wanda suke wajen Kurmi, da wanda suke cikin wajen Yola, da wanda suke wajen Agadasawa, aha, sai ina, sai ina, waɗannan unguwannin gaba ɗaya isharsu idan ka je ka gani, da ka je ka ga isharsu sai ka ce kai ya haka, da tsakanin isha da magarba ba a minti 15 a ƙwarai kuwa. Shi yasa na faɗin unguwannin ko kuma da malam samu guri ka zauna, yana yi mana duhu ne, shi yasa na samu a shigo da Allah a sauna. An gane? Kyale shi. Zauna malam, zauna. In mutum ya shigo ya samu guri kawai ya zauna, kuna ɗaukar mu hankali ne. Ni karatun nake so ku fahimta, hankalin ku ya zanto yana kan karatu. Kai ina kake? Da kai ma ungoku da wajen Sanin Dubi da sauran su ma suna sallar ishe su da wuri. Ba haka ba ne ba? Haka suke ko? To wannan tasin da kake gani, su tasu sun jikita akan wa'incan. Idan kana kasuwar Kurmi kai sallar magariba, in ka sake kafin ka gama zuba littafi a leda ka fito, kawai za ga ana isha. Sai ka ce wannan wace sallah suke? Isha suke, saboda wannan hadisin. Cewa aka yi da ja ya kauce, kuma jan nan na tsakanin magariba da kauce wajen bai minti 15. Har kullum haka suke sallar su wannan gurare. Shi sa na gaya ma dan ran da duk ka je ka zama waye. Shi yasa ka kai yanzu kace kai. Saboda ishe su, su ba ruwan su da wuri suke yin kayan su. Ko yanzu ka gwada, ka je ai magariba da kai a kasuwar Kurmi, kafin a gama zuba ma littafi a bako ko kana fitowa ka dan gangaro haka, kana towa za ga ana sallar isha.
Ba a kawo minti 20 ko 30, mintuna 'yan kaɗan ne za ga an zo ana yin isha. Saboda sai aka yi shafaƙi, Malikiya aka gaya ma shafaƙi yana kaucewa. An gane? Sallar asuba Allah sallallahu alaihi ya umarci sai na Bilal, fa adhana dhuhra, sai ya kira sallar azhur, fa abrada biha, sai ya sanyaya ta, sai da ta nuna irin tamu da ake cewa ta nuna ko. Wa an ama an yubrida biha, ya kai makura wajen sanyaya ta, shine wa an ama, ya kai makura, ya kai makura wajen sanyaya ta. Thumma sallal asra, sannan sai ya sallar la'asar. Wa shamsu murtafi'atun, sallar la'asar an yi ta rana tana ɗage a sama. Aktaraha fawqa alladhi kana, amma an jinkita ta sama da sama yadda ta tsanto jiya. Kana salla, ai kana yadda ta kasance jiya, ma'ana yau an yi ta gaba da ta jiya. Wa sallal magriba, an yi sallar magriba ne qabla an yagiba shafaqu. Kaga an jinkita magriba, da rana ta faɗi ba ai magriba ba, sai da aka bari duhu ya fara, amma kafin wannan jan ya kauce ya ɓoye. Wa sallar isha'a, ita kuma isha an yi ta ba da ma zahaba thulusul laili, bayan ɗaya bisa ukun dare ya tafi. Ka gani? To kaga wajen 9 kenan ko wajen 10 ma. Wa sallar fajra, an yi sallar alfujr, sallar asuba, fa asfara biha, ya wayar da ita, gari ya sha, sai da aka sanya ta gari ya sha sannan aka yi ta. Ana ganewa? Thumma qala, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aina sa'ilu an waqti salah, ina wanda yake tambaya game da lokacin sallah? Fa qala ar-rajul, ana ya rasulullah, sai mutumin ya ce gani nan ya ma'aikin Allah. Qala waqtu salatikum ma baina ma ra'aytum, lokacin sallar ku tsakanin abin da kuka gani. To ana akwai magana. Idan na ce tsakanin hannuwa na waɗannan, me za a ɗauka? Me za a ɗauka? Tsakiya. Domin na ce tsakanin ‘yan yatsu, tsakanin hannuwa na waɗannan, za a ɗauki tsakiya ne. Amma idan na ce tsakanin hannuwa na wannan, ana nufin tsakanin wannan da wannan, shi ma itimali. Sai wasu malamai suka ce to a yi sallah a farkon lokaci domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ajiya, shi yafi. Wasu suka ce a'a, jinkirtawar, domin ai gashi ya jinkirta. Wasu suka ce a'a, ba farkon ba, ba ƙarshen ba, tsakiya ake nufi, don ce ai tsakanin wannan. Wasu suka ce a'a, duk wanda kai yayi. An fahimta? To sai aka zo aka samu wata matsala a Najeriya. Mu 'yan izala ne, mu ahlus sunna ne, mu 'yan salafiya ne, amma da izalan mu da ahlus sunnan mu da salafiyancin mu ya takaita iya azhar. Iya azhar. Anan ne salafiyanci ke aiki, anan ne sunna take aiki, anan ne izalanci ke aiki. An fahimta? Ba haka ba ne ba? A'a, ya aka yi shiru, ba haka ba ne ba? Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan kuskure ne. Azhar duk masallaci zai cika, saboda sai ka ce Allah Allah kake ka sauke sallar. 12:30 na yi kowa zai ce, amma la'asar bai kula. In ka je ka samu yan kasuwan mu, wai mu ahlus sunna ne, mu yan izala ne, mu yan da an ce ƙarfe 1 saura kwata ko 12 da kaza, kowa ya fara lokacin. In baka yi sallah ba lokacin gani ke kamar kai wani arna arna ne, kamar wani dan bid'a ne kai. Inda za ka yi ƙarfe 1:30 zai ga kai kuskure. In zai ce in za ka yi ta ƙarfe 2 zai kai kuskure. Amma shi suna tashi iya azhar take da la'asar kuma duk tare kuke. A la'asar da dama masu wannan abun la'asar lokacin ta dai ban sani ba, suna can suna neman kuɗi, iya suna so a azhar ta yi. Kuma wannan da za ga ya je sallan nan, ba ina cewa zuwa ɗin laifi ba ne, a ina sukakka in ka kiyaye da lokacin azhar iya kiyaye, wato ragowar sallolin ma ka kiyaye da lokacin haka, shi muke nufi. An gane? Amma la'asar ba za a ga kiyaye da ita ba, ba ruwansa. Magariba ba ruwansa, isha babu ruwansa, sallar asuba baya zuwa, shi sunnarsa ba ta shafi sallar asuba ba. Ana gane? In har za ka kiyaye, masallaci zai cika dam. Kuma ma wani da ya sallar sai ya zo, ai mun yi ta tun ƙarfe 1 muka kayan mu, ko ƙarfe 1 saura, sai ya zauna yana bada ibada ce. Ai ba alfahari da ibada, duk abin da ya shafi ibada ana yin sa ne ikilasi, kana neman Allah ya karɓa ne, ba kana neman tutiya kake ne ba, tutiya ba duniya bace ba ita sallah wace Allah ya karɓa. Amma za a cika ragowar salloli kuma sai yadda aka samu sai a yi su. Wannan kuskure ne. Dan haka dai yanzu ka karanta, wanda ya sallah farkon lokaci ya fi lada, yayi daidai. Wanda ya sallah a tsakiyar lokaci yayi, wanda ya sallah a ƙarshen lokaci yayi.
Ta tabbata a sunna, ba rigima, shikenan. قال حدثنا محمد بن رمح المصري قال أنبأنا الليث بن سعد عن ابن شهاب أنه كان قائدا على مياسر. Mayasir jam'in maisara. Maisara shimfiɗar da ake yin ta a sa ciyawa da abu mai laushi wanda sarakuna suke shimfiɗa a fadar su. To sayyidina a Muhammad ibn Shihab bin Zuhri yana zaune akan shimfiɗar Umar bin Abdul Aziz fi imaratihi, a lokacin yana mulki, a lokacin yana lokacin da ke jagoranci, alal Madinati, a garin Madina. Wa ma'ahu Urwatu bin Zubair, tare da shi Umar dan Abdul Aziz akwai Urwatu bin Zubair. Fa akhara Umar al-asra shay'an, sai Umar dan Abdul Aziz sai jinkirta lokacin sallah da dan kankanan lokaci. Fa qala lahu Urwa, sai Urwa ya ce, domin kun ga to wannan shine sunna, wannan shine addini. Kai da kaje kai sallah ƙarfe 1 saura saboda kana kiyaye lokacinta, to kada kuma ka yadda la'asar lokacinta ya wuce kana neman kuɗi baka zo kai ba. Kada ka yadda magariba lokacinta ya zo ya wuce baka zo kai ba. Wannan azhar din ba tafi la'asar ba, ba tafi magariba ba. Hasali ma hadisan da suka zo a can akan mutumin da ya rasa jam'in la'asar yana cikin asara ba su zo akan azhar ba. To kai iya azhar kake kiyaye, amma la'asar baka kula ba, bayan hadisan da suka zo akan ta su ne ma hadisan da suke tsoratarwa. An gane? To kun ga Umar dan Abdulaziz shugaba ne, amma duk da shugaba ne shi da ya karya doka za ce lokacin la'asar ne ya dan ƙara lokacin kaɗan bai ba. Talakansa wanda ke ƙasarsa ya ce, ranka ya daɗe, sallar azhar la'asar yanzu baka san cewa sayyidina Jibrilu shi ya sauka ya koya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka gani? To yanzu kuma idan za a bi yan aqidar su Baffa Hotoro, wannan inkarin da ya mishi a fili ne ko a ɓoye? A ɓoye. Ka ji wai a ɓoye. To a ɓoye ne ya aka ka sani? A fili ya mishi, a fili ya mishi inkarin. An gane? Fa akara Umar al-Asr shi fa qala Urwa amma inna Jibril nazala fa salla. Shi yasa wannan hadisin ya fi fitowa in ka karanta shi a Muwadda. Fa salla imama Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na Jibril shi ya zo ya jagoranci sallah, shine limami, ya jagoranci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akai sallah. Fa qala lahu Umaru, sai Umar dan Abdul Aziz ya ce, ilam ma taqulu ya Urwa. Wannan yana da fassara guda biyu. Fassara ta farko sai a ce me? Ilam ma taqulu ya Urwa. Me za a ce? Na'am, ka san me kake faɗa ya Urwa. To yana ɗaukan ma'ana ka san me kake faɗa ya Umar, ya Urwa, a ina hakan ta faru? Fassara ta farko kenan. Ka san me kake faɗa, in za ka faɗi abu ka danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ka kawo isnadi, a ina hakan ta faru, a ina ka san wannan din. An fahimta? Yanzu bai ce da shi ni za ka ga haka ba da girma, a'a, ya aje girman sa, yana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma ya zo yana girmama a ji lokacin da yaya dai, a ji lokacin kan ma ya zanto ya faɗa abin da ba haka yake ba. قال سمعت بشير بن أبي مسعود يقول سمعت أبا مسعود يقول مسلسل بسميت بيقول مسلسل me musalsalin ya aka kasa karasawa? Eh, musalsalun, eh, ya kai mana wa kake jin tsoro?
Musalsalin kuma ala wasu ata.
Mislu amma kazaka qad haddathani aw ba'da ma haddathani. Kai kuma kace me? A to kai shine ai ba haka zaka faɗa. Mu bahamun ka an sa'idu an karam. Babu waqti salatul fajri, babu da ya zo na lokacin sallah. To yanzu ga lokaci za a fara bayanin lokacin sallar asuba. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قال كنا نساء المؤمنات، matan mu'minai sun kasance yusallina, suna yin sallah ma annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da ma'aiki tsira da mace Allah su tabbata gare shi, salatar subuhi, sallar asuba. Thumma yarji'na ila ahlihinna, sannan su koma gida wajen iyalinsu. Fala ya'rifuhunna ahadun ta'ani min al-ghalasi, babu wani mutum da yake iya gane su saboda yanayin duhun asuba. Wannan hadisin na farko yayi mana nuni akan cewa a da Mata suna halartar sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a masallaci ɗaya. Daga baya aka hana, kuma hanawa shine daidai. Tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yasa tunda ka taso mahaifiyarku a gida ga tana sallah, kaka ku ce kaga tana zuwa sallar juma'a, ita ma sai ta tsufa, kuma iya juma'a take zuwa, sai sallar idi. Wannan ko ƴan mata za su ji. Amma rago yanzu misali wannan masallacin da muke ciki, in muka tada sallah yana mana kaɗan ne, har waje har can gefe. Don haka ce matan gwannan za su zo, kafin ma su gama zuwa da kukan ƴaƴansu, kafin ma a gama jira su tattara, a lokacin sallah ya wuce, bayan fitintunin da za su faru. An fahimta? Idan unguwarku ta masu kuɗi ce, yanayinku ya bayu, za ku iya sallah ko da matanku sai ku yi, shikenan. Amma su yi sallah a gida shi ya fi lada. To nan ta ce mataye na musulmai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi suna zuwa sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mahallin shahid abin da muke karanta shine mu lokaci muke karanta. Sai ta ce idan an sallama sallah sun dawo, a hanyar su ta dawowa ba wanda zai iya gane Hafsa ko ya gane Khadija ko wannan suna nake nufi, ba ina nufin sunayen matan manzon Allah sallallahu da misali na baya. Ba wanda zai iya gane wannan wance ce, wannan wance ce, ba wanda zai iya ganewa. Me yasa? Saboda duhu. To me ya nuna? Ya nuna sallah asuba yau an yi ta da wuri. An gane? An yi wannan sallah asuba da wuri, farko da wuri aka yi sallah, shine lokacin na fitowa, kamar hadisin ba yake. قال حدثنا عبيد بن أسباط بن محمد القرشي قال حدثنا أبي عن الأعمش عن إبراهيم عن عبد الله وأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. صلى أصبع للي صلى أصبع تاكسن أبا حلرتاتي. Haka zaka fassara, kaga ce inna qur'an al-fajr, haqiqa al-qur'a, haqiqa ita sallah asuba, qur'an a nan sallah asuba ake nufi. To ita sallah asuba ta kasance a halarta ce, ma'ana mala'iku suna halarta ta. Salloli biyu mala'iku suna zuwa, da la'asar da asuba. An gane? To shi yasa kai da kaje kai ta 12 saura kwata ko ƙarfe 1 saura kwata, ka ji wannan hadisin ya ta'aqabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a sallar asuba. In ka zo sallar asuba, mala'iku za su ce wani ya zo sallar asuba, za a kai sunanku. Sannan za su zo su musanyi a sallar la'asar, nan ma sunanka ya je. Da haka da sallar asuba da sallar la'asar mala'iku suna zuwa. To sallar asuba sai aka ce mala'iku suna halartar ta. Lallai sallar asuba aba halitta ce, mala'iku suna halartar ta. Tashhaduhu mala'ikatul layli wan nahar, mala'ikun yini da dare suna halartar sallar. قال حدثنا عبد الرحمن ابن إبراهيم الدمشقي قال حدثنا الوليد ابن مسلم قال حدثنا الأوزاعي قال حدثنا نهيك ابن يريم الأوزاعي قال حدثنا مغيث ابن بن سمي قال صليت مع عبد الله بن زبير الصبح. من يصلى الصبح tare da Abdullahi bin Zubair bi galasin, cikin duhu, an yi ta da farko farkon alfijir. Falamma sallama, da ya kare sallah ya sallame, aqbaltu ala ibn Umara, sai juya ya kalle sayyidina Abdullahi dan Umar. Fa qultu ma hadhihi sala, sai ce wannan sallah fa ya kai ta a yanzu? Qala hadhihi salatuna, wannan sallan mu kenan, ai haka ma kasance muna yin ta muwa mu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kanat ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haka lokacin sallah ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma sallama wa Abi Bakari wa Umara, haka lokacin sayyidina Abubakar haka ake yin ta, lokacin sayyidina Umaru haka ake yi. Falamma ina Umaru, lokacin da aka soki Sayyidina Umar, asfara biha Uthman, shine Sayyidina Usman yake sanya yadda sallah sai gari yayi sha sai yayi. Kenan asali in mun dogara da wannan hadisin, sallah asuba farkon ketowa alfijir ake so a yi sallah. An fahimta kamar yadda ya nuna a nan. قال حدثنا محمد بن صباح قال أنبانا سفيان بن عيينة عن ابن عجلان سمع عاصم ابن عمر ابن قتادة وجده بدري يكبر عن محمود بن لبيد الرافي بن خديج أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أصبحوا بالصبح فإنه أعظم لأجر أو لأجركم. Ku sanya yadda asuba, sanya yadda asuba shine mafi girman ladanku. In an sanyaya ta shine mafi girman lada. In an ce a sanyaya, to me ake nufi a nan?
Na? A jinkirta. Me yasa? Ba ni za ka kalla ba, ai za ka kawo hujja. In ka mun ka samu ido kuru kuru, ina zan iya fahimta abu? Me yasa? Ai bai gama magana ba. Ko ka gama? Eh. To me ake so a ce? Eh? A gaggauta? A gaggauta yi? A gaggauta yin asuba saboda shine zai fi ladan ku. Eh? Kai haka kake nufi? Aha.
Ba an ce sai na Usman sun aka soke shi.
Eh, a sai na Umaru.
Sai na Umar. Shi yana sanya. Manufa shi ne yana janta. Gari ya ɗan sha.
Asbihu, ai gaggawa. Eh? Da kai niki? Eh?
Tambaya nake.
A ba fassara kake.
Kawai dai malam, a yi ba a gaggawa ba. A yi kama da asuba.
Ai ba ta kai ku sallah asuba ba. Asbihu ba aka ce.
Eh, yin kenan.
Me asubu?
Da asuba kenan.
Na'am?
Wayewar gari.
A wayewar gari. Ku ya za a ce Hausa ce ta ki zuwa? A'a. Shi ma bai hau ba.
A wayi gari.
A kai a ba. In an ce a sanya ya sallah, annan abin da ake nufi a wayan gari ya sha da sallah. To ni abin da ma nake tambaya daban.
Matsakiya.
A'a. A'a. Ni abin da nake tambaya daban, bari in faɗa abin da nake nufi saboda duk kun tafi wani abin da na kuna daban. Abin da ni nake tambaya, fassara hadisin shine ku sanya yadda sallah asuba, sanya a nan ku ja abin nan ku yi ta lokacin da gari yayi sha. To ni tambaya fa da nake ni ku ko min tambaya ta, shin ana nufin ku fara sallar da farkon dare ku ja dogon karatu har gari yayi sha shine zai fi yawan ladan ku, ko ana nufin ku bari sai gari yayi sha sai ku yi sallar shine zai fi yawan lada? Ka gani abin da nake so ma mu tattauna, don shi malamai na ga sun tattauna, ko kuma kuna tattauna fassara, fassara kuma kuskure ce.
Ana nufin a bari gari ya
To kaga kai yanzu ka ɗauki ɗaya cikin abubuwan da na faɗa. Wasu malamai suka ce ana nufin ku bari gari yayi sha, wasu malamai suka ce a'a, ana nufin ku ja karatu, sallah asuba ana yin ta karatun ana so a ja shi har gari ya sha shine zai fi yawan lada, domin in kuka yi ta, wasu kuma malamai sun fasara da wanda Malam Musa ya fasara shine ku yi ta da gaggawa zai fi yawan, zai fi saurin lada, an ai zai fi girman lada. Babu waqti salati zuhuri, lokacin sallah azhur. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد عن شعبة عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي الظهر إذا دهبت الشمس. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah azhur idan rana ta zali, ta zami. In an ce dahaba ma'ana zala, in ta karkata, amma wannan malamai suka ce lokacin sanyi ne. An fahimta? In ba lokacin, in ba haka ba sai ya zanto akwai matsala. Ba ni wancan abin shine ban sanya aka cire shi kuma aka. An fahimta me ake nufi? Yawwa. Idan rana ta yi wannan, idan rana ta ɗan karkata, to shi ake nufi. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عوف بن أبي جميلة عن سيار ابن سلامة عن أبي برزة الأسلمي قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي صلاة من يصلي صلاة ما يصلي صلاة الحجيري هجيري. من ذا الله yana yin sallar garji allati tad'unaha adh-dhuhra, wadda kuke kiranta sallar azhur, idza dahadat shamsu, idan rana ta karkata. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن أبي إسحاق عن حارثة بن مضرب العبدي عن خباب قال شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حر الرمضاء. Mun kai kukanmu, ba za ka ce ƙara ba kenan ko? Mun kai kukanmu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai yanayin zafin yashi, turbayan ƙasa yana ɗaukar zafi lokacin babu daɓe, babu shimfiɗa, a haka ake sallah. Falam yushkina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai karɓi koken mu ba, haka aka ci gaba da yin sallah a wannan yanayin.
قال القطان: حدثنا أبو حاتم قال حدثنا الأنصاري قال حدثنا عوف النهو قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا معاوية بن هشام عن سفيان عن زيد بن جبير عن كشف ابن مالك عن أبيه عن عبد الله بن مسعود قال: شكونا إلى النبي صلى الله عليه وسلم حر الرمضاء فلم يشكنا. To wannan hadisin shi ake su ake aiki da su. Da azahar duk yanayin zafin rana za a yi sallah a yanzu. Me yasa? Kila akwai fanka, kila akwai AC, kila akwai iska, akwai rufi. Amma da fili ne tarwai, babu rufi, babu fanka, babu AC. Wasu kuma malamai suka ce a'a, ko da akwai waɗannan abubuwan, amma ana so abridu. Saboda me? Babul ibradi bi zuhri fi shiddatil harri, babun da ya zo na idan ana tsananin zafin rana. To kaga a nan idan ana tsananin zafin rana, idan suna za a yi, to kai taka ta saura kwata ma ba za a yi ta ba, tun ce aka yi abridu ko in ka ɗauki magana wa isu malaman. In kuma ka ɗauki wanda suka ce a'a, magana ta ta farko da na faɗa cewa za a yi ta tana nan da zafinta za a yi ta. Wasu malamai fa, wasu malamai sun tafi akan wannan hadisin cewa in ana zafi a sanyaya ta. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا مالك بن انس قال حدثنا ابو الزناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذا اشتد الحر فابردوا بالصلاه. In zafin rana yayi tsananin zafi, ku sanyaya sallah. Fa inna shiddatal harri min faihi jahannama. Kun ga tsananin zafin rana hucin jahannama ne, Allah ya tsare mu. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث بن سعد عن ابن شهاب عن سعيد بن مسيب وأبي سلمة يعني بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا اشتد الحر, إن زافن رانا أو زافي ko ina zafi, fa abridu bizuhri, ku sanya ya azhur, a dan bari sai gari ya dan saki. Fa inna shiddatal harri, domin tsananin zafin rana da kuke gani, min faihi jahannama, daga hucin jahannama ne. Adan law ajarana min jahannam. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي سعيد قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبردوا بالزهر فإن شدة الحر من فيه جهنم. قال حدثنا تميم بن المنتصر الواسطي قال حدثنا إسحاق بن يوسف عن شريك عن بيان عن قيس بن أبي حازم عن مغيرة بن شعبة قال: كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الظهر بالهاجرة. Mun kasance muna sallah a zuhur lokacin da rana ta taka. Qala fa qala lana, sai ma'aiki ce da mu: abridu bi salati, ku riƙa sanya ya sallah, fa inna shiddatal harri min fihi jahannam, domin tsananin zafin rana daga wucin jahannama ne. Qala haddathana Abdurrahman ibn Umara qala haddathana Abdul Wahhab al-Thaqafi عن عبيد الله النافع عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبردوا بالظهر, كسنye sallah azhur, sanye sallah azhur shine daidai. An fahimta? Shine yafi. In ya zanto akwai tsananin zafi, a sanya yashi yafi. An fahimta? Saboda a samu maslaha, a samu maslaha, saboda hutun jahannama, jahannama ce take huci. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu daga hucin jahannama, Allah ya kare mu daga azabar jahannama. Yanayin da muke ciki na yanayin rayuwa, muna addu'a Allah ya sauƙaƙa mana al'amura, Allah ya shiryi shugabanninmu, ya sa musu tausayi a zukatansu, ya zanto suna tausasa mana, suna tausasawa talakawa, suna jin kan talakawa akan abubuwan da suke faruwa na yanayin tsadar rayuwa da ake ciki. Allah ya yi mana, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah gafarta mana, Allah gafarta wa iyayen.